Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu saurare, za a sauraron karatun littafin ta'alimi kenan zama na biyu tare da Malam Ali Alƙadiri Arke Kano kenan, wanda aka gabatar a zauren wa'izai na udu ila sabili rabbika, wanda Ashabul Kahfi National suka ɗaunoyin kawo muku a ƙarƙashin jagorancin shugabanta muƙaddam Malam Jamilu. Don neman wannan karatuttuka sai a tuntuɓe mu akan shafinmu na YouTube channel mai suna Ashabul Kahfi Niger National. Da fatan za a yi sauraro lafiya. A karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيئنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم من الصحابة والتابعين إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To ‘yan uwa, za mu ci gaba da karatunmu na ta'alimi zama na biyu. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar da aka sani mun yi zama na farko. To insha Allah yanzu za mu ɗora a wannan littafi na tafhim a wannan majamu'a mai albarka, ud'u ila sabili rabbika bil mau'izati hasana, zuwa ƙarshen aya wacce ta tattara manya-manyan shehunnai. Idan karatunmu na baya mun tsaya a shafi na 9 a wannan littafi na tafhim, sharhi na ta'alimul muta'allim. Za mu tashi inda yake cewa wa kazalika fil biyu'i, haka na a cikin ya kamata ga mutum musulmi ya nemi ilimi, ya nemi sani a cikin abubuwan da ya shafi kasuwanci. In kana yan tajiru, idan ya kasance yana yin ainihin kasuwanci. Ƙila li Muhammad bin al-Hasani rahimahullahu, an faɗa, ƙila an faɗa li Muhammad bin al-Hasani, ga Muhammad dan Hassan, Allah ya masa rahama, aka faɗa masa cewa ala tusannifu kitaban fi zuhudi, sashin ba za ka rubuta littafi ba a cikin zuhudu, tsantseni da gudun duniya da taharruz? Ƙala, sai ya ce sannaftu kitaban fil biyu'i, ai na yi littafi cikin lamarin kasuwanci, wanda duk wanda ya bibiye shi zai lallai zai samu zuhudu da gudun duniya. Ya'ani zuhudi, ya'ani zahidu, yana nufin, ina nufin mai gudun duniya. Yace huwa man yata harazu an shubhati wal makruhati fi tijarati. Shi wannan littafi ya taharazu, yana misali a yana ba da ya taharazu, misali yana ainihin kiyayewa, yana kiyayewa daga shubuha da kuma abubuwan da suke makaruhai. Shubuha shine abin da yake kama da halak, a rinka ganin wannan kamar halak ne, to amma ba halak ɗin ba ne, sai ka kasa ganewa. Ko kuma makaruhat, abubuwan da yake karahiya ne a lamarin kasuwanci. To kaga idan baka lura da wannan, kana taharuz, kana kiyayewa, to wannan sai ya rasa, ya lalata albarkar wannan kasuwanci. Ya ce wa kazalika fi sa'irin mu'amalati, haka na a cikin ragowar mu'amaloli, in ka duba wannan littafi zaka samu abin da yake zaka guji shubuha da makaruhi. Ya ce wal hirafi, da kuma sana'a, abubuwan da ya shafi sana'a. Wa kullu man ishtaqala bi shay'in minha yuftaradu alayhi ilmu at-taharruzi 'anil haram fihi. Yace duk wanda, wa kullu, duk wanda, man ishtaghala fi bi shay'in, duk wanda ya shagala da wani abu, minha, daga kasuwanci ko abin da ya shafi sana'a ko mu'amala, to yuftaradu, lallai ya faranta, ya zama farilla a kansa, ilmu taharruzi, ya nemi ilimi domin kariya, ya kare kanshi, anil harami fihi, daga haram cikin wancan wannan abin da ya ringa tantance halak da haram cikinsa. Wa kazalika, haka na, yuftaradu alaihi, ya zama yana zama wajibi a kansa, ilmu ahwalil qalbi, ilimin halolin zuciya.
Min tawakkuli shine ta ɓangaren dogaro ga Allah, ya zamana yana da ilimi, ya san yadda zai in asara ta faru ko wani abu a kasuwancin sai dogara ga Allah, wal inaba da kuma komawa lamarinsa ga Allah, wal khashyati da tsoron Allah, wa rida da yadda. Duk wannan ya ce fa innahu, domin waqi'un fi jami'il ahwali, waɗannan duk suna faruwa cikin dukkan al'amura. Duk wani lamari da kake, wannan lamarin za a iya samun wani abu da ake da buƙatar tawakkali, za a iya samun wani abu da ake da buƙatar inaba. Shine bayyana gajiyawarka zuwa ga Allah da mai da duk lamarinka zuwa ga Allah. To kaga ita inaban nan mai da lamari zuwa ga Allah, akwai idan ya zama na kasanta kana da ilimi a kai, to kaga kenan da sanda irin abu ya faru za ka mai da lamarinka ga Allah, shine arzu ila Allah ta'ala, shine al'inaba, wal khashyati da kuma tsoron Allah, warda da kuma yadda da kaɗan da shauransu. Sai duk wannan waqi'un fi jami'il ahwali, abu ne wanda yake faruwa a cikin dukkan al'amura. Ya ce wa sharaful ilimi, shi ɗaukakar ilimi, la yakhfa ala ahadin, baya ɓoyuwa akan wani. Muddin kana da ilimi, ka san ilimi, to insha Allahu ba zai ɓoya ba, kuma ɗaukakarsa ba za ta ɓoya ba. Iz huwa al-mukhtassu bil insaniya, domin shi ilimi abu ne wanda yake keɓantacce ga mutuntaka. Mukhtassun bil insaniya, an riga an keɓance shi da mutum. Shi mutum shi ne yake da ilimi. Li'anna jami'il, ya ce li'anna jami'al kisali, domin dukkanin ɗabi'u suwal ilimi, in ba ilimi ba, duk wata ɗabi'a in dai ba ilimi ba, to yashtariku fiha al-insanu wasa'ilul hayawanati, to mutum ya yi tarayya da sauran dabbobi in dai ba ilimi ba. To duk wani abu mutum ya tarayya da shi cikin wannan, cikin da shi da dabbobi. Ilimi ne kaɗai ɗan adam bai tarayya da dabba ba. Amma duk wata ɗabi'a wacce ba ilimi ba, sai ba mu misali ya ce kashaja'ati, kamar ƙarfi, kaga ƙarfi, wal jur'ati da kuma tsaurin kai. Tsaurin kai shine tsaurin kai, ƙarfin zuciya shine jur'ati, wal quwwati da kuma ƙarfi na dantsi, wal judi da kyauta, wa shafaqati da tausayi, wa gairiha min suwal ilimi, da duk wani waɗannan in dai ba ilimi ba, to da ɗan adam da dabba sun yi tarayya. Aka iya samun akwai dabba wacce take da ashaja'a mai ƙarfi, kuma ɗan adam ma ka samu mai ƙarfi. Wajur'ati da ƙarfin zuciya, aka samu ɗan adam ma dabba duk suna da shi. Wal quwwati da kuma ƙarfi na dantse, zaka samu ɗan adam yana da wannan. Wal judi da kyauta, zaka samu ɗan adam yana da kyauta, kuma a cikin dabbobi ma akwai waɗanda Allah ya hore musu wannan kyauta, wa shafaqati da tausayi. Yace wa bihi, shi ilimi da shi ne a zaharallahu ta'ala, Allah maɗaukaki ya bayyana fadala Adama alaihi salamu ala sa'irin mala'ikati. Da ilimi ne Allah ya fifita, ya nuna falalar fifikon Annabi Adamu akan sauran mala'iku. Wa amarahum bis sujudi lahu, har Allah ya umarce su su yi masa sujjada, saboda ne ya fi su ilimi. Yace wa innama sharufal ilmu, wa innama sharufal ilmu, shi ilimi ya samu ɗaukaka ne a likaunihi, saboda kasancewar shi wasilatan ilal taqwa, shi tsani ne zuwa ga tsoron Allah, allati yastahiqqu bihal mar'ul karamata, wanda da ita ne wancan tsoron Allah Almar'u mutum yastahiqu yake cancantar alkarama girma inda Allah zuwa ga Allah maɗaukaki, wasa'adatal abadiyya kuma mutum yake cancantar arziki na har abada duk da ilimi ne da tsoron Allah. Kama kila li Muhammad bin al-Hasan bin Abdullahi rahimahullahu ta'ala, kamar da aka faɗa ga Muhammadu dan Abdullahi dan Hassan dan Abdullahi dan Muhammad bin Hassan, Muhammad dan Hassan dan Abdullahi, Allah ya masa rahama. Ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli al-mahamidi. Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhur al-fawaidi. تفقه فإن الفقه أفضل قائد إلى البر والتقوى وأعدل قاصد. هو العلم الهادي إلى سنن الهدى، هو الحسن ينجي من جميع الشدائد. فإن فقيها واحدا متوارئا أشد على الشيطان من ألف آبد. Shine yake cewa ta'allam kai ilimi, fa innal ilma domin shi ilimi zainun ado ne li ahlihi ga ma'abotansa, wa fadalin kuma fifiko ne, wa unwanin kuma shi ilimi alama ce li kullil mahamidi ga dukkan wani abu wanda yake na godewa. Wa kun mustafidan ya ce ka zamo mai neman fa'ida kulla yaumin a koda yaushe, ziyadatan fa'ida ka zama mai neman ƙari, ai ziyadatan min ilimi, ka zamo mai neman ƙari na ilimi. Wasbah ka yi nutso fi buhuril fawa'id cikin koguna, cikin tekunan fa'idodi, kullum a ce kana neman fa'ida. Ya ce tafaƙah ka nemi fiƙihu. Menene fiƙihu? Shine da ƙa'iƙul ilm, da ƙa'iƙul ilm ka zama mutum mai neman haƙiƙan lamari. Fa inda fiqh domin neman haƙiƙan lamari cikin ilimi afdalu qa'idi shine mafi girman madogara, ko kuma mafi girman mafi girman afdalu qa'idi, mafi girman me suke ce masa jagora, mafi girman jagora ilal biri zuwa ga nagarta wata ƙawa da tsoron Allah, wa adalu qasidi kuma mafi daidaituwar abin da ake ainihin mafi daidaituwar abin nufi. Yace huwal alamul hadi, huwal alamu shi tuta ce alhadi mai shiryawa ila sanan huda zuwa ga tafarkon nan na shirya. Huwal hisn yace kuma shi katanga ce yunji da ake buya min jami'i shada'i daga dukkanin wani tsanance-tsanance ake tsiratuwa. Yace fa inna faqihan, domin abin da yasa ake maka wannan nasihar, faqihan wahidan, faqihi guda ɗaya, mutawari'an mai tsantseni guda ɗaya, to ashaddu alal insani shi yafi tsanani ga shedan, yafi wahalar da shedan min alfi abidi daga jahilai dubu masu ibada. Yanzu sai shedan ya gama da su ya halaka su. Amma mutum ɗaya mai ilimi kuma mai tawaru da tsantseni, to shedan ba zai iya da shi ba ɗaya, amma zai gama da jahilai dubu masu ibada. Yace wa kazalika fi sa'ilil akhlaqi, hakana cikin ragowar ɗabi'u akwai ɗabi'u waɗanda da mutum da dabba suke tarayya. Na hawa misalin aljudi, misali akwai judi kyauta, wal bukhuli da kuma ruwa. Zaka samu dabba da take da kyauta da wasu take da ruwa, wal jubni da tsoro, wal jur'ati da dabba wasu take da tsaurin kai da kafiya, wata kabburi da kuma girman kai. Za ka samu dabba mai girman kai kamar irin sa agwagi, kuma ka samu mutum.
Wattawadi'u, da kuma dabba za ganta tana da tawaru'u, ƙasƙantar da kai. Sannan akwai kuma wacce mutum ma haka, wal iffati, da kamewa, wal israfi, da barna. Akwai dabba mai barna, akwai mutum mai barna. Wata katir, haka na akwai dabba wacce take mai ƙwauro. Ƙwauro, takatir, ƙwauro shine at-tadiq fil nafaqa, ƙwauro wa gairiha, da wannan. Yace fa innal kibra, domin shi girman kai, wal bukula, da rowa, wal jubna, da tsoro, wal israfa, da barna, haramun, duk wannan haramun ne. La yumkinu taharruzu anha, ba za a iya, mutum ba zai iya ya kare kansa daga gare shi ba, illa bi ilmiha, sai dan kana da ilimin tantance meye rowa, meye barna, meye tsoro, meye girman kai, sannan zaka kare kanka. Shine sai kana da ilimi. Wa ilmu ma yudaduha, sannan sai kana da ilimin kishiyoyinsu, sai kana iya tantance kyauta da rowa, to lokacin zaka guji rowa. Sai kana iya tantance barna da rashin barna, lokacin zaka guji rashin barna. Yace fayuftaradu, daka fayuftaradu yana zama farilla, ana faranta masa ala kulli insanin ilmu, ya zama kenan farilla ne ga duk wani mutum sai ya san ilimin su, dole ne. Wa qad sannafa sayyidu, akwai wani sayyidu ya yi littafi, shi sayyidun nan shine al-imamul ajallu, malami babba, ash-shahidu Nasiruddini Abul Qasimi, ya taimakon addini baban Qasim, kitaban ai sannafa kitaban, yayi littafi fil akhlaqi, cikin ɗabi'u. Yace wa ni'ima ma sannafa, a madalla da wannan littafi da aka yi rubuta. Fa yajibu ala kulli muslimin hibzuha, ya zama wajibi akan duk wani musulmi ya nemi wannan littafi ya haddace. Yace wa amma hibzu ma yaqa'u fi ba'd al-ahayini, amma haddace ko kuma kiyaye sashin abin da yake faruwa a lokaci lokaci, shine ahayin, kamar hin, hinu, kun ga lokaci fito, ahayin jam'insa. Yace fafardun, wannan kuma fardun ne, farilla ne, ala sabilil kifaya, a bisa hanya tafarki na ɗaukewa, ma'ana abin da ba ko da yaushe yake faruwa ba, shi dai ya faru fi ba'adul ahayin, a sashin lokaci, to wannan ba dole ne kowa sai ya yi ba. Kamar yanzu misali ilimin wankan gawa, ilimin sallar gawa, rabon gado, ba dole ne duka garin kowa sai ya sani ba. In aka samu mutum 10, 20 suka iya, shi kenan. Shine abin da yake nufi. Iz qama fihi al-ba'du fil baladi saqada anil baqina, to duk lokacin da wasu sashi daga jama'an gari suka kama bihi, suka tashi suka nemi ilimin wannan, to saqada anil baqina, ya sauka daga kan ragowar, kamar da na bayani. Yace fa in lam yakun fil baldati man yaqumu bihi, idan ya zamana kuma duk garin ba wanda ya je ya nemi wannan ilimin, kamar misali ilimin nahwu, balaga, sarfu, tafsir, garin babu mai irin wannan ilimin, ko rabon gado, to a nan to ishtaraku jami'an fil ma'asami, to duk jama'an garin sun shiga cikin laifi duka. Fa yajibu ala al-imami, ya wajaba akan malami limamin garin, an ya amurhum bi zalika, ya umarce su su je lallai su nemi wannan ilimi. Wa yajbura ahlal baladati alayhi, kuma a tilasta wa jama'an gari sai sun nemi wannan ilimi. Wa qad qila, haƙiƙa an faɗa, inna ilma ma yaqa'u ala nafsihi fi jami'il ahwali, cewa sanin ilimin abin da yake abukuwa akan mutum a dukkanin halukansa, Ya san ilimin wannan. To wannan huwa bi manzilati da'ami, kamar misalin abinci ne, yadda ya zama sai ka ci abinci dole sai ka nemi wannan ilimi. Misali aka ce wa man naqasa wa zada fi salati ma za ya fa'al, me mutum zai aikata? Wannan kabali da ba'adi tana faruwa a koyaushe, dole mutum shi ya nemi wannan ilimi. Haka ne ce la budda li kulli wahidin minhu, dole mutum sai ya ci abinci ko to sai ya nemi wancan ilimi. Wa ilmu ma yaqa'u fi ba'd al-hayyin bi manzilati dawa'i, shi kuma misalin ilimin sauran abin da ba kullun yake faruwa ba, shi kuma kamar misalin magani ne. Yuhtaju ilaihi hinan maradi, shi ana neman sa ne lokacin rashin lafiya faqat kawai. To kun ga wannan shine. Da haka insha Allah za mu tsaya a nan, idan Allah ya ba mu iko kuma za mu ɗora insha Allah tabaraka wa ta'ala, sai mu tashi maganar wa ilimin nujumi bi manzilatil maradi. To insha Allah tabaraka wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع الناس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.